Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Likitan Zuciya. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Nufaisat ta duƙufa tana ta faman addu'o'i akan Allah ya yaye mata baƙin cikin duniya da na lahira. Allah ya bata damar ɓoye kishinta a gun amaryar da kuma shi kansa uban tafiyar, wato Adamsi. Haka ta dinga addu'a kamar ba za ta daina ba. Sannan kuma ta dawo ta fara karanta Alƙur'anil Karim, sai da ta ji idonta na rufewa sannan ta kwanta. Aiko bacci mai nauyin gaske ya yi awon gaba da ita. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Shi kuwa sam bai iya yin wani baccin kirki ba, don tun da yake da Nufaisat wani abu bai taɓa shiga tsakaninsa da ita ba, balle su raba shimfiɗa. Wannan dalili ya saka ya kasa baccin kirki. Asuba na yi kamar yadda ta saba, wato bayan kammala sallar asuba tana shiga toilet ɗinsa da nata ta wanke su. Bayan ta fito ta yi shara, sai ta saka turare, nan zaka ji ko ina ya ɗauki ƙamshi. Sannan ta yi wanka, sai ta tara wa ogan nata nasa ruwan wankan. Kasancewar baya dawowa daga masallaci har sai gari ya yi haske, hakan yake bata damar kammala waɗannan ayyukan nata, sai dai kawai ya dawo ya ga gidanta fes, ita da ɗakunanta. To yau abin ya zo da wani sabon salo, kasancewar ta tashi da wani yanayi ba kamar yadda ta saba tashi ba. Sai dai ta gode wa Allah da ya amshi addu'arta, dan bata tashi da muguwar damuwar nan da mata ke tashi da ita lokacin da mazajensu suka gaya musu za su ƙara aure ba. Hakan ne ma ya bata damar ta gama komai kamar yadda ta saba. Yanzu haka tana tsaye a kicin ɗinta ne lokacin ƙarfe 7 daidai. A lokacin kuma take sa ran dawowar mijin nata daga masallaci. Dama shine yake haɗa musu ti, ya soya musu kwai da dai sauran abubuwan da za su buƙata. Shine yau take son ta gwada domin ta gani zai yi daɗin ko kuwa ba zai yi ba. Saka ruwa ta yi, ta ɗan jefa citta da suka numfari, ta cika ruwan. Nan ta tsaya har ya tafasa, ta juye a filas. Sannan ta fasa kwai guda shida, ta saka magi dunƙule shi ma guda shida. Sannan ta kaɗa ta soya musu kwan. Ɗaukar wayarta ta yi, ta kira yayarta Zainab akan ta gaya mata yadda ake haɗa farfesun kaza da iya adadin magin da za ta saka wa kaza ɗaya. Dariya Zainab ta yi mata da cewa, "Ina 'yan aikinki suke, wato Larai da Asiya? Ki kira Larai sai ta yi miki." Kamar Nufaisat za ta yi kuka ta ce da ita, "Kin san ba na saka su aikin da ya shafi shashi na, sai dai in bani da lafiya. Aikinsu shine kawai su dafa nasu da na sauran ma'aikatan gidan. Ba ma wannan ba, sai wanda zan yi domin sa ba ci zai yi ba. Ko kin manta yadda na sha wuya wajen cusa masa son cin girkin Taudat? Kin san daga na amminsa sai nata kawai yanzu yake ci." Jan numfashi Zainab ta yi da cewa, "To me yasa ya kike son ki yi masa da kanki bayan na san shine yake haɗa muku breakfast? Ki bari kawai, yar uwa. Ina son ganin ki please idan kin tashi daga office yau. Ina son gaya miki wani abu." "Okay," Zainab ta ce da ita. Sannan ta gaya mata yadda za ta yi. Cikin ikon Allah kuwa sai ta yi daidai da yadda ta gaya mata. Dan duk a gidansu Zainab ce kawai ta yi mominsu wajen iya girki. Shi dai Adamsi da ya dawo ya yi mamakin ganin Nufaisat a kicin. Ba ma wannan ba, mamakinsa shine ya fi tsayawa akan yadda yake jiyo kamshin farfesun kaza. Ya sani wannan aikinsa ne na safe. Murmushi kawai yayi haɗi da girgiza kai yayi ɓangarensa, yana daɗa jin mamakinta. Dan ya fi kowa sanin Nufaisat ba ta shiga kicin da sunan wai ta shiga yin girki. Wato kishiya ba abin da ba ta saka mata. Haka ya ta surutansa a zuciya har ya yi wanka da saka kayansa, ya feshe jikinsa da turarensa mai makalewa a zuciya. Sannan ya nufi wani ɓangare na gidan nasa wanda yake ba shi damar ganawa da baƙinsa. Wato tun da yau ta kasance Asabar, baya zuwa asibiti ranar Asabar da Lahadi, kawai yana zuwa kasuwancinsa ne. Amma kafin ya fita yana ganawa da talakawa waɗanda ba su da shi wajen taimaka musu daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 10 na safe. To da zarar ya gama da su ɗin ne yake dawowa ga matarsa ya ci breakfast ɗin da ya haɗa musu, sannan ya nufi wajen kasuwancin nasa. Da ya ƙarfe 8 daidai ya nufi sashin da yake ganawa da su. Kasancewar yau matar gidan ta tashi da himma, ta canje shi wajen girka musu abin da za su ci. Yau zai ci girkin Nufaisat, ya faɗi hakan a ransa. Ita kuwa bayan ta gama sai ta ji jikinta ya ɗauki ƙamshin girkin, hakan ya sa ta ƙara sheƙa wanka. Ta yi shiga irin ta Hausawa inda ta saka wata doguwar rigar atamfa. Kasancewar kalar ja da baƙi ne sai ya haska ta sosai, babu abin da zai baka sha'awa da ita sai ɗaurin da ta kafa. Nufaisat na da kyau na ban mamaki, mace ce so sweet, abin son kowane namiji. Matsalar ta biyu ce, in ji Adamsi, shine ba ta masa shagwaba yadda za ta dinga tsima zuciyarsa, kasancewar shi ɗan love ne, sannan bata iya girki ba. Waɗannan.
Abubuwan guda biyu su ne kaɗai matsalar ta agun Adamsi. Falo ta dawo, duk ƙamshi ya rufe ta, a nan ta zauna ta ɗauki wani littafin Sista Rahama na Lele tana karantawa, mai suna Ya Faru a Kan Kaina, da niyyar son karantawa. Sai dai kash, bai cancanta a matsayinta na wacce aka ce za a yi wa kishiya zuciyarta ta bar ta haka kawai ba. Don haka ta kasa karatun, ta yi shiru kawai tare da afkawa cikin kogon tunanin ya za ta yi idan ta ga mijin nata da wata mace. Ta fi kowa sanin wane ne shi. Adamsi daban yake a cikin mazaje, komai ya iya. Ita dai sam bata san abin da Adam bai iya ba. Yanzu duk abin da yake mata haka zai yi wa wacce ya aura? Wai, ji ta yi an shafi gefen fuskarta, ko da ta ɗago da kan nata, Adam ɗin ta gani. Aiko nan ya sakar mata murmushinsa yana cewa, "Na san tunanina kike yi, to banda abinki waye sai ya ƙwace miki ni? Ƙaryar wata mace ta ƙwace miki ni uwar ‘'ya'yana." Sanyayyen murmushi ta sakar masa tare da cewa, "Har yau na kasa gane yadda aka yi kake gane tunanina." "Saboda ni ne mai gyara tunanin naki. Ina mamakin yadda kike manta cewar zuciyarki da tawa abu guda ne. Idan ko haka ne, ya dace tunanin mu shi ma ya kasance abu ɗaya." Tabbas ya bata amsa da faɗin hakan. Yana mai ci gaba da cewa, "Ƙamshi ya damu hancina, zan riga ki zuwa dining fa." Daɗi ya cika zuciyarta, ta tashi a hankali da niyyar zuwa ga dining ɗin. Shi kuma ganin hakan ya sa shi rungume ta, ya ɗago fuskarta zuwa kallonsa yana cewa, "Anya akwai ranar da za ta zo na daina ganin kyan fuskar ki kuwa?" Limshe ido ta yi tare da buɗewa a hankali ta ce, "Ranar na zuwa, don gashi nan alamu sun fara bayyana yanzu." "To gaya min, ina alamun suke? Banda haka, me zai sa ka ƙara aure? Izuwa gaba zan ji ba daɗi idan kika ƙara alaƙanta maganar aure na a cikin magana ta da ke." Shiru ta yi na ɗan wani lokaci. Wai Adam wani irin mutum ne? Ta faɗi hakan a ranta. Ɗan ƙara tsaye da kallonta ta yi a kansa kaɗan ta ce, "Insha Allah bakina ba zai ƙara gangancin furta wata kalma dangane da auren naka ba. Yawwa my sweetheart. Na san kina son mijinki, kina kuma tsoron wata ta mallake miki shi. Kina son ganin kin haihu da shi, kina fatan kasancewa da shi har iya ƙarshen rayuwa. Ina son ki Nufaisat, bana tunanin zan so wata mace kamar yadda nake ƙaunar ki. Da a ce za ki kasance har iya ƙarshen rayuwata, za ki ji hakan a ranki, ba iya yanzu ba. Da na tabbatar miki da kaina cewar na yi dace duniya wa lahira." Cikin wani hali ya bata amsa da cewa, "To dai a iya yadda nake ji a raina, ina tabbatar miki da cewar ke ce a farkon farko cikin matan da zan rayu da su a cikin auratayya." Za ta yi magana ya sa hannunsa ya toshe mata baki. Hakan ya sa ta yi masa cakulkuli tana mai kyalkyale dariya. Ai kuwa nan take ya buɗe mata bakin nata. "Wato kin yi min hakan dan na barki ko? A kawai gani nayi kana shirin gutsire min baki." Da murmushi ya ce, "Ai kuwa da gaske wata rana zan iya cinye miki shi gaba ɗaya." Dariya ta ƙara yi da kama hannunsa suka nufi dining tana cewa, "Naka ne mijina, ka yi duk yadda ka ga dama da shi. Dan bana fatar na ga ranar da zaka daina nuna ƙaunarka gare shi." Murmushi ya yi daidai lokacin da ya zauna tana ƙoƙarin zuba masa farfesun. Bayan ta gama ta tura masa ƙwan da ta soya tare da haɗa masa komai wanda ya dace da shi. Sannan ta zauna ita ma ta ɗan saka nata a gaba cikin tsoron Allah ya sa bata kwafsa ba. Shiru Adamsi ya yi lokacin da ya kurɓi ruwan shayin ɗin da ta haɗa masa don baya shansa da madara. Eh, ta yi ƙoƙari ba laifi, duk da cewar ta manta da abu biyu, wato ganyen na'ana'a da kuma ganyen giris. Ya ji ba daɗi lokacin da ya kai wainar ƙwan bakinsa, don magi ya yi wa ƙwan yawa over. Gashi ta kafe shi da ido, kawai jira take yi ta ga me zai yi. Ganin da ta yi ya rantsa ido sanadin kawainar bakinsa, ta san daurewa kawai yayi ya haɗiye. Zai ƙara ta yi saurin riƙe hannunsa kamar za ta yi kuka take cewa, "Ban san ka da fulako ba, alamu sun nuna ban yi abin da ya dace ba idan na yi duba da yadda ka rintsa idonka yayin haɗiyewa." Shiru ya yi mata, ganin haka ya sa ta ɗan gutsuri kaɗan ta kai bakinta. Ai ba shiri ta dawo da ita, dan magin ya yi yawan da zai iya yi wa mutum illa. Shiru ta yi ta sunkuyar da kanta, bai mata magana ba ya jawo farfesun kazar ya kai bakinsa yana addu'ar Allah ya sa ta yi daidai a shi. Aiko addu'arsa ta karɓu dan yayi daidai irin kada ranka da handin nan, babu yabo babu fallasa. Don haka ya zage ya ci sosai. Bayan ya gama ya kalle ta kaɗan da yin murmushi, don har a lokacin ba wai ta ɗago ta kalle shi ba ne. Kan nata yana ƙasa da alama kuka take yi. Jawo biron da ke jikin rigarsa ya yi da wata 'yar fefa, nan ya yi mata wasu rubutu kaɗan ya ajiye mata, sannan ya tashi da ɗaukar laptop ɗinsa da wayoyinsa ya fice daga falon yana addu'ar fita daga gida. Sai da ta ji tafiyarsa shi da masu tsaronsa, sannan ta ɗago da kanta ta sauke akan farar takardar da ya ajiye mata. Ga abin da ya ce, "Da a ce haka kike min tun da farko, da na ƙara son ki da ƙaunarki. Gaskiya ban taɓa cin farfesu mai daɗin wanda na ci yanzu ba."
Don haka ina sauraron ƙara cin wani irinsa da rana idan zan samu. Ki sani yanzu bana son na ƙara cin girkin Taudat. Idan kika bari wani ko wata ya ƙara saka miki hannu akan abin da zan ci daga gare ki, lallai zan ji babu daɗi, zan ji kamar kin munafance ni, zan ji zafin ki sosai. A ƙarshe, ko da kin yi nadama, ba zan kalle ki ba, ina son ki matata. Ki daina wannan kukan da kike yi, don zai iya taɓa min farin ciki na a yau. Sannan ki ƙara nutsuwa sosai wajen saka magi a ƙwai. Don idan kika ci gaba da sakawa da yawa kamar hakan, lallai ba zan ƙi ci ba, sai dai cuta ta kama ni. Don a yanzu na yi wa zuciyata alƙawarin duk abin da kika dafa zan ci shi ko yaya yake. Jan numfashi Nufaisat ta yi da sakin murmushi, a bayyane take cewa ba zan ƙara barin Taudat ta yi maka girki ba ya mijina. Yanzu na shirya kula da cikinka kamar yadda duk mata ta gari take yi wa mijinta. Tana gama furucin ta tashi ta kwashe kayan da kaiwa kicin ta wanke su tsaf. Daga falon nata ta ji muryar Asiya da Larai suna gaishe ta. Da murmushi ta fito tana amsawa tana mai tambayar su, kowa dai yana lafiya ko? Ɗaga mata kai suka yi alamar tabbatarwa. Zama suka yi kamar yadda suka saba wajen taya ta hira. Can da misalin ƙarfe 11 sai ga Taudat ta zo gare ta. Ganin zuwan Taudat ɗin ya sa su Asiya barin falon. Da wani irin yanayi yau Nufaisat ɗin ta tarbi Taudat. Ganin haka ya sa Taudat ta tambaye ta, lafiyar ta kuwa? Jin numfashi Nufaisat ta yi cikin kuka ta ce, ya zan yi ‘'yar uwa? Adamsi aure zai ƙara. Aure? Taudat ta nanata, haɗi da dafe ƙirji da zaro ido. Eh, aure zai ƙara Taudat, saboda yana son ganin farin cikin iyayensa. Wai so suke su ga yaransa. Ya zan yi Taudat? Ji nake yi kamar na yi hauka. Kin san ba ƙaramin son Adamsi nake yi ba. Ina jin tsoron kar ya kasance wacce zai aura shaiɗaniya ce, ta zo ta raba ni da shi. Shiru Taudat ta yi, don ta fi Nufaisat ɗin shiga tashin hankali. Don numfashinta har wani sama-sama yake yi, cikin tashin hankali ta ce, to wa zai aura? Ban sani ba Taudat, ban san wace ce ba. Sai dai ya gaya min in saka ran zuwanta a kowane lokaci. Sannan ba zai ƙara cin girkin ki ba, nawa yake son ci. Shiru dai Taudat ta ƙara yi, zuwa can tunaninta ya bata, me zai hana ta yi amfani da wannan damar wajen jan Nufaisat ɗin zuwa ga sabon bokan nata? Tabbas idan ya ganta babu makawa auren yarinyar da zai yi kanta zai koma. Yin wannan tunanin nata ya sa ta jan numfashi da kallon Nufaisat ɗin cikin tausayawa ta ce, dama akwai wani malami mai bada magani wanda wata mata ta yi min kwatancen inda yake ɗazu. Ta tabbatar min idan har ya ba wanda bai taɓa haihuwa magani ba, to insha Allahu a satin mutum yake samun ciki. Shine fa hankali na ya tashi nake ta sauri na zo na faɗa miki. Ashe da rabon zan ji wannan mummunan labarin. Shiru Nufaisat ta yi, can ta ce, me zai hana yanzu mu je wajensa? Aiko da mafificin farin ciki Taudat ta wangale baki wajen cewa, maza ki sanar da Adamsi sai mu tafi yanzu. Ai kuwa babu musu Nufaisat ta ɗaga waya ta kira Adamsi. Cikin muryar lallashi take ce masa, don Allah za ta je wani guri yanzu za ta dawo. Da farko dai ya ƙi yarda, sai daga baya ya amince. Aiko da murna ta shirya suka tafi. Taudat ce take jan motar yayin da Nufaisat take addu'ar Allah ya sa ta dace a gun wannan malamin. Sun yi tafiya mai ɗan nisa inda suka dire tafiyar tasu a wani daji. Nufaisat ta kalli Taudat a ɗan tsorace ta ce, me zai sa wannan malamin ya zo cikin daji haka ya zauna? Murmushi Taudat ta yi da cewa, aikin san manyan malamai bayan Allah ba su cika zama a cikin gari ba. Saboda hakan ya fi ba su damar bautar Allah cikin nutsuwa. Gyaɗa kai Nufaisat ta yi don ta gamsu da abin da Taudat ɗin ta faɗa. Fitowa suka yi da nufar matan da suke zaune a bukkar wajen. Kallo ɗaya za ka yi musu, kasan jiran fitowar wata suke yi daga bukkar. Da murmushi Taudat ta gaishe shi, tare da shigewa cikin bukkar kai tsaye. A zahiri wasu daga cikin matan wajen sun nuna mamakin su ganin hakan da ta yi, hatta Nufaisat ta yi mamakin hakan. Ko dai menene, gara su yi su tafi. Don haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa da wajen. Sam sai ta ji hankalinta bai kwanta da wajen ba. Ita ko Taudat tana shiga cikin bukkar, ta ƙarewa matar da ke zaune kallo cikin wani yanayi. Da alama dai za a aikata abin da bai kamata ba. Wai me yake damun ki ne Taudat? Me yasa ba kya tashi shigowa gurin nan sai kin ga ina shirin yin wani abu? Ɗan gajeren bokan wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa Allah ya riga ya la'ance shi. Murmushi Taudat ta yi da faɗin, na ɗauka ka san da zuwa na yau. Aikin san zan sani. Ko ba da Nufaisat kika zo ba? Eh, da ita na zo. Ke ce waye da wata shegiyar dariya yana mai cewa, tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin macen da ta haɗu kamar ki ba. Sai dai Nufaisat ta yi miki zarra, ko da za ki yi zaman kishi da ita, dole ne ki yi haƙuri da ita. Wato Taudat, yau burinki zai cika.
Tunda na ga Nufaisat kamar yadda na gaya miki. Dama ƙamshin jikinta kawai nake son ɗan Ugwalli ya ji. Da zarar ta shigo bukkan nan ya ji, to aikinki ya ci. Sai dai kuma tun daga nan za ta yi miki tsana mai muni. Ah, idan buƙata za ta biya, ni ban damu da tsanar da za ta yi min ba. Taudat ta katse shi da faɗin hakan, tana mai ci gaba da cewa, bara na turo ta yanzu, sai ka sallami wannan matar, idan mun gama ta dawo ku ɗora daga inda kuka tsaya. Ta kai ƙarshen zancen nata tana nuna matar nan da ta shigo ta gansu gami da ficewa daga bukkar. A tare suka fito da matar. Wai za ki iya shiga? Ok, Nufaisat ta ce da Taudat tana mai shigewa cikin bukkar. Sai dai cak ta tsaya tana mai ƙarewa cikin bukkar kallo tun daga sama har ƙasa. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa, nan take ranta ya yi mugun ɓaci don ta gane inda Taudat ta kawo ta. Menene haɗinta da boka? Me yasa Taudat ta yi mata haka? Me yasa? Me yasa ta yaudare ta? Kallo ɗaya za ka yi wa cikin bukkar, ka san durƙushe kake a gaban boka. Aiko a zuciya ta fito daga cikin bukkar ta nufi Taudat ɗin, idan ta ya kaɗa ya yi jawur cikin jin zafinta ta ce da ita, "Ina kika kawo ni, Taudat?" "Wajen malami mana, Nufaisat, ko ba haka na gaya miki ba?" "Ƙarya kike yi, Taudat, ba wajen malami kika kawo ni ba, wajen boka kika kawo ni. Me na yi miki, Taudat? Me yasa kika yaudare ni? Kin fi sanin na yarda da ke fiye da kowa a rayuwata. Tunda nake ban taɓa kawowa a raina zan zo wajen boka don ya taimaka min da wani abu nasa ba. Gashi yau kin kawo ni wajensa, Taudat. Kin kawo ni wajen la'ananne matsiyaci, me zai bani in ba tsiya ba? To ni da Allah na dogara ba da kowa ba. Kin nuna min ke ma baki san shi ba, amma alamu sun nuna kin masa farin sani. Haba baiwar Allah, me yayi zafi haka? Ke ma in banda kanki a kulle yake, ai ya ci ki gane tun farko wajen boka ta kawo ki. Taudat ba yau ta saba zuwa nan ba. Ni ɗin nan ni ce zan gaya miki wace ce Taudat. Kin gane dai akan idonki yadda tana zuwa ta shige gare shi kai tsaye. Ki yi haƙuri, idan kuka koma gida sai ki yi mata faɗan yadda ranki yake so. Amma ba wai ki tsaya a nan kina mata faɗa ba. Gaskiya ki yi gaba, kar ki jawo mana fushin boka." Dan kaf bokayen garin nan babu wanda bai san Taudat ba. Ga ta kyakkyawa, ga ta karuwa, ga ta mai son kuɗi, ga son maza. Sannan uwa uba ga ta mai bin bokaye. Ɗaya daga cikin matan wajen ce ta katse Nufaisat da faɗin hakan. Jin hakan ya sa ran Nufaisat ya ƙara ɓaci. A zafafe ta fusge muƙullin motarta, ta shiga ciki da sauri, ta tada motar, ta figi motar kamar za ta tashi sama. Kowa a wajen sai da ya tsorata. Ita kuwa Taudat taɓe baki ta yi, tana ganin tafiyar Nufaisat ɗin cikin nuna rashin damuwa. Hakan ta ƙara faɗawa cikin bukkar tana mai kallon bokan nata. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu, ya nuna mata wani turare yana cewa, "Ni fa yau akwai matsala." Babu musu Taudat ta amince da buƙatar bokan. Nan dai suka aikata masha'arsu. Sannan ya faɗa mata lallai lallai yana son Adamsi ya shaƙi wannan turaren da ya bata. Yana tabbatar mata da cewa idan Adamsi ya shaƙi ƙamshin ko a lokacin ne, in har ta amince to zai yadda a ɗaura aurensu ba makawa. Dariya Taudat ta yi tana masa godiya, za ta ajiye masa kuɗi ya ce ta bar shi domin ta yi masa abin da ya fi kuɗin. To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba. A shiri na gaba. A shiri na gaba.